Jaridar Le Quotidien take cewa da babban kamfanin na ƙasar Faransa wanda kun kai sani da Satom, tun da tsohon shugaban ƙasa Mahamadou Issoufou ya hawo mulki a shekara ta 2011, duk manya-manyan ayyuka a hannun Satom ne yake sa su kawai haka. Jaridar ta ci gaba da cewa da gine-ginen hanyoyi ne, gine-ginen dam ne, gine-ginen ma'aikatan gwamnati ne, duk a cikin hannun Satom ne ake sa su, alhalin ga 'yan Nijar waɗanda sun kasan aiki, ga su da entreprise entreprise, ga su an bar su a zamne ba su aikin komi kawai haka. Jaridar ta ci gaba da cewa da kamfanin na Satom ya samu aiki ya ji daɗi, maimakon ya ɗauki 'yan Nijar waɗanda sun kasan aiki ya saka su a ciki, sai dai ya je ƙasashen waje, ƙasashen da a ƙetare da Nijar, ya ɗauko ma'aikata ya kawo su Nijar, maimakon ga 'yan Nijar nan waɗanda sun kasan aiki ba su aikin komi. Idan kuna buƙatar labarai na Nijar da kewayenta, sai ku danna kalmar abonné. Idan wannan bidiyo ya birge ku, sai ku danna mishi kalmar like. Wannan tasha ta Suleiman 227
Tana gaida haɗu a labarai
ku, sai mun na gaba.